Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. A wannan short bidiyon zan nuna mana ta yadda za mu samo gas fee na Sahara AI ko kuma Sahara AI ko kuma na Monad testnet da muke ta buƙata domin mu yi running ɗin testnet namu. So ba ma iya wa'innan ba, different testnet tokens za mu iya amfani da su da wannan web, za mu iya amfani da wannan website ɗin domin mu samu shi gas fee na shi wannan Monad ɗin ko kuma duk wani gas fee na kowane network da muke nema as far as na testnet ne. So za mu iya amfani da shi mu requesting Ethereum Sepolia, Ethereum BNB, Ethereum Linea, Ethereum Y, Ethereum duka duka wa'innan testnet ɗin, BNB testnet YYY, duka wa'innan duka za mu iya yi. So da farko muna zuwa kawai za mu shiga kan Google application ɗinmu. Idan muka shiga, za mu shiga wannan website na zip.gas. Idan muka shiga wannan website na zip.gas, kawai za mu click akan shi sai mu shiga. Idan muka shiga, zai ba mu website ɗin nasu, gashi nan wannan gas zip refuel nan, wannan na refuel. So idan muka shiga wannan website ɗin, za mu yi connecting da wallet ɗinmu, amma da farko abin da muke buƙata shine za mu bayar da mainnet ɗinmu ne domin a ba mu shi testnet tokens ɗin. Sabila da demand ɗin ya yi yawa, sannan kuma faucet site ɗin da yawa yawanci ba sa bayarwa. So idan muka zo za mu fara connecting wallet ɗinmu. Idan muka connecting wallet namu, za mu zaɓi kamar misali MetaMask da muke amfani da shi, sai mu selecting account ɗin da muke so mu yi mu connecting da shi, amma mu tabbatar da cewa wannan account ɗin akwai mainnet Ethereum ko kuma BNB ko kuma Base ko kuma Polygon a ciki, so that sai mu bayar da Polygon ɗinmu ko BNB mu, sai a ba mu kuma shi wannan abun nan ɗin, shi wannan testnet ɗin. A nan kuka lura wallet ɗin ta riga ta yi connecting, ina kan network ɗin Ethereum mainnet, sannan kuma inbound chain ɗina a nan wurin ya gwada min cewa Ethereum mainnet. To misali nan wurin shine chain ɗin da idan misali ina da abu a cikin wallet ɗina, misali kun ga ina da Ethereum mainnet na $15 a cikin wallet ɗina. To shine misali nake so in exchanging ɗin shi, misali ko na $2 ko na $3 izuwa Monad testnet. Yanzu misali, ko kuma misali ba Ethereum ɗin nake da shi ba, ina da misali kamar BNB ne ko Arbitrum One ko kuma Avalanche ko kuma Base ko kuma Bera ko kuma Abstract ko kuma duk wani chain da kake da shi dai is available a cikin wallet ɗinka. So abu mai sauƙi kawai sai ka zaɓa chain ɗin, sai ya kasance nan wurin ba lallai sai Ethereum da ka gani a cikin nawa ba. So kana zuwa kawai bayan ni yanzu misali da na selecting nan Ethereum mainnet, kawai zan zo nan wurin, kun ga ga wurin amount, dan saka quantity abin da nake so ya kasance na mallaka. Yanzu misali ina son na $3 ne misali shi Monad ɗin. To amma a nan wurin in kuka lura selected chain ya gwada min cewa is none. Ba that means ban yi selecting kowane chain ba. So a nan wurin in kuka lura a sama a nan wurin za ku ga cewa ga wurin mainnet.exe. To ba wannan mainnet ɗin za mu je mu amfani a abin nan da mu je mu connecting ba, sai mu tafi can ƙasa akwai wa chains ɗin da suke watan su a testnet suke gaba ɗaya, wanda su ne za mu zaɓa, za mu bayar da mainnet ɗinmu, sannan kuma sai a ba mu testnet. Yanzu misali ga nan BSC testnet, ga nan Ethereum Sepolia, ga nan OG Newton, ga nan Monad testnet, ga nan Abstract Sepolia, ga YY Ancient Sepolia, dukansu ga su nan. So sai mu zaɓa misali mu Monad testnet ya kawo mu, misali muna so mu wannan mu samu. So ga shi nan yanzu $3 na gashi nan zai reading, zai bani wannan kusan Monad kusan guda 4.4 4.5 what Monad da a bani. So sannan kun ga charges ɗin babu wani charges, duka duka total abin da za su deducting daga cikin wallet ɗina shine $3 ɗin nan. So ga wurin send, sai in danna send. Idan kuma misali ba a wannan wallet address ɗin nake so na wannan wallet da na yi connecting ba, zan iya amfani da wancan wallet ɗin da na yi connecting, sai nan wurin kuma in zo in editing, in tura wani, in saka wani address ɗin da nake so a tura min shi wannan Monad gas fee ɗin. So misali kun ga wancan dai kasance ita ina da asset a ciki, wannan kuma ina so in tura testnet ɗin a ciki. So misali gashi nan yanzu kawai sai in danna send. Idan na danna send ɗin nan zai gwada mun yana sending. So sai processing ya kawo mun wannan pop-up na MetaMask ɗina, kawai sai in confirming cewa zai yi deducting $3 worth of Ethereum mainnet, sai in danna confirm. Ina click akan confirm zai yi deducting, in ya cire gaba ɗaya sai ya saukar mun da shi kuma Monad testnet ɗin a cikin wallet ɗina. So duk sanda nake so kawai zan switching to network ɗin Monad testnet ne kawai, in je in kama hanya, in je in abun nan, in je in ga available balance ɗina da suka saka mun. Idan nan wurin sending ɗin ya completing, za ku ga ya ɗan yi green, ya ɗan gwada send successfully, shikenan ka kammala kawai. Sai ka je ka duba ka ga abin da suka saka maka a cikin Monad testnet ɗinka. Ba iya Monad ba, za ka iya duba Sahara, za ka iya duba Ethereum Sepolia. Idan kana da yawan matsalan da Ethereum Sepolia, dala ɗayanka 0.5 ɗinka duka zai biya maka buƙata, ka samu ka zo ka mallaki wannan Monad ɗin.
Ba lallai minimum ɗin 3 ba ne, za ka iya siyan na $1.